الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Juma'a 16 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ranar da ke daidai da 7 ga watan April shekara 2023 shekara ta miladiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To a cikin Radul Azhan ma ya ce walamma umira nabi bi ittiba'i millati Ibrahim, lokacin bayan Allah ya wato ya ba annabin shi umarnin cewa ya bi aqida Annabi Ibrahim, yumkin an yaqula al-yahud, zai Yahudawa su ce aw mushabihuhu lahum, ko wanda ya kama da Bayahudi, limadha lam yattabi Ibrahim fi ta'zim yawm as-sabt? Me yasa shi manzo Allah alayhi salatu wassalam bai bi Annabi Ibrahim alayhi salam fi ta'zim as-sabt, inda ke girmama ranar Asabar? Wa ta'zimuhu ma'rufun, kuma girmama ranar Asabar abu ne wanda aka sani fi shar'il yahud, a cikin shari'ar Yahudawa. Wajiba bi qawlihi ta'ala, sai Allah ya ba da wato jawabi akan wannan tambaya, wato iftiradiya da zai yi ayita. Inna ma ju'ila sabtu, Allah ya inna ma wato Allah kawai ya sa ranar Asabar, yani furda ta'zimahu, ya mai da shi wato ya faraltar da girmama ranar Asabar alal ladina ikhtalafu fi, akan wanda suka yi saɓani a cikin shi, ala nabihim, wato annabawansu, wa hum yahud, sune wa hum yahud, sune Yahudawa. Umiru bi an yatafarragu lil ibadati yawm juma'a, farko an ba su umarnin cewa su kadaita ranar Juma'a da ibada, ya zama ba sa wani aiki sai ibada ranar Juma'a. Faqalu la nuridu, suka ce a su ba su ranar Juma'a. Wa ikhtaru sabt, suka zabi ranar Asabar. Fa shaddada alaihim fi, saboda haka sai Allah ya tsananta musu a wannan ranar Asabar, li'annahum ikhtaruhu, domin ko su suka zabi wannan rana, liwafiqu rabbahum fi tarki al-amal fihi hasba zamihim. Me yasa suka zabi Asabar? Suna ganin cewa za su dace da wato ubangijinsu, domin suna cewa kamar yadda suke rayawa cewa Allah ya yi aiki daga ran Lahadi har zuwa Juma'a, ran Asabar kuma ya huta, saboda haka su ma suna so su huta ran Asabar. Wa ikhtarat nasara, ita kuma Nasara suka zaɓi yawmul ahad, suka zaɓi ranar Lahadi, mabda al-khalq, wato ranar da aka fara aiki, li tafdil al-amal la lil utla, domin ku Allah fifita, wato don fifita aiki ba wai hutu ba. Wa qala ta'ala, amma shi Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka yi kira zuwa ga sallah ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillah, to ku yi gaggawa zuwa ambaton Allah, wa zarul bai, kuma ku bar ciniki. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan ya fi muku alheri in ku kasance kuna sani. Fa idza qudiyatus salah, in kuma aka ƙare sallah aka sallame, fantashiru fil ard, ku watsu cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, kuna masu neman falala Allah to a yawace a cikin ƙasa. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, kuma ku ambaci Allah da yawa tsammanin za ku samu nasara. To min dalika kuriha tark al-amal bil jumlati yawm al-juma'a, daga wannan aya ne aka karhanta barin aiki gaba ɗaya bil jumla, wato a ce ba za a yi aiki ba gaba ɗaya ranar Juma'a, yawm al-juma'a. Wa haruma ma ada sa'i lizikri ba'da nida'i ila intihai salah, sannan kuma duk lokacin da aka kira sallah, duk wani abu ba ƙoƙarin zuwa sallah ba masallaci an haramta shi ga wanda yake Sallar Juma'a ta wajaba gare shi har zuwa sallamewa daga sallah. To wato Yahudawa sun zaɓi Asabar domin su yi dace kamar yadda suke ikirari cewa Allah ya huta ran Asabar, su ma suna son su huta, sai Allah ya tsananta musu. Su kuma Nasara suka zaɓi yawmal Ahad, wato ranar Lahadi, domin ranar ne aka fara halitta, su aiki suke so. Su kuma sai kuma mu kuma Musulmi, Allah ya zaɓa muna ranar Juma'a, amma ya ce mana idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah. In kuka je aka kira sallah ranar Juma'a, to ku tafi, wato kafin sallah ku je ku yi ta ayyukanku, kuma bayan sallah fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, in an sallame kowa ya watse ya je aiki. Shi yasa har aka karhanta yin nafila bayan sallar Juma'a. To wa inna rabbaka la yahkumu bainahum, lalle Ubangiji ka zai hukunci ai bainal Yahudi wa bainahum wa nabihim, da annabawansu, tsakanin Yahuda da annabawansu, yawmal qiyama, ran tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, abinda suka kasance suna saɓani a cikin shi, min amrihi, da umarnin da ya musu, bi an yuthiba ta'a, da Allah ya ba wanda ya mishi ta'a lada, wa yu'adhib al-asi, kuma wanda ya saba ma Allah, Allah ya azabta shi, bintihaki hurmatihi, domin ko ya yi abin da Allah ya haramta. Wa huwa taqibun am, to wannan taqibi ne, wato ƙarin bayani ne shamil, wato wanda haɗa komai, fi jami'il ma'murat wal manhiyat, ga abin da duk Allah ya umarni da shi ko ku ya hani da shi, fil yahudu, game da yahudu, cikin yahudu, wa ghairihim, da waninsu. Wa huna intaha dhikrun ni'am, to daga nan Allah ya tsaya da ambatan ni'imomin da ya ta muna. Thumma amara nabi sallallahu alaihi wasallam bid da'wati ila Allah, fa hiya min an'am mimma an'ama Allah biha ala hadhihi al-umma, fa qala, yanzu kuma Allah zai yi umarni zuwa ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam da yanka kira mutane zuwa addini, zuwa ga Allah. Wannan kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi, wato Allah ma ya aiko maka manzo amintacce, mai rahama, mai tausayi, mai jinƙai, ya shiryar da kai da laluma, ai shi ma babban ni'ima ce, domin wasu ba samu wannan shiryawa ba, wato ahlul fatra. Allah ya shirya da mu. Ud'u.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To wannan umarnin Allah ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da mutane. Ud'un nas ya Muhammad, ya annabi, wato ka kira mutane ila sabili rabbika, dini, zuwa ga hanyar Ubangijinka, wato addinin shi, amma me? Bil hikmati, da hikima, yani bil Qur'an, da kuma Qur'ani, wato da Qur'ani. Nan hikima wato uslub ne, hanya, hanyoyin kiran mutane zuwa addini ya zama akwai hikima, kuma babu hikima da tafi Qur'ani shi kanshi. Wal mau'izatil hasana, kuma da wa'azi alhasana mai kyau. Kenan akwai wa'azi ne, kira ne amma bai da kyau. Mawa'iduhu, da wato wa'azozin shi, aw alqawlir raqiq, ko magana mai laushi, wajadilhum bil mujalati allati hiya ahsan. Haka nan kuma zaka yi jayayya da husuma wurin bayar da hujjoji da wasu abubuwa, ka yi jayayya da hanya wadda ta fi kyawu, wato wadda ta fi kyawu, ba wai mai kyau ba, wadda ta fi kyawu. Ka du'a ila Allah bi ayati, kamar kira zuwa ga Allah da ayoyin Allah, wa du'a ila hujajihi, da kuma kira zuwa ga hujjojin shi. Inna rabbaka huwa alam, lalle Ubangijinka shine alimun biman dalla an sabili, wanda ya bace daga hanyar shi, wa huwa alamu bil muhtadin, kuma ya fi sani da wanda yake yana kan gaskiya, fa yujazihim, ya fasa sakamako. Tunda Allah shine ya fi sanin wanda ya bace da wanda ya fi sanin wanda yake shiryuwa, kai naka kawai ka isar. Amma an ce za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi bil hikmati wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyawu. To a wurin wa'azi, inda muna duba Qur'ani haka dai a guje-guje, za mu duba mu ga cewa Allah yana gaya mana wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In za ka yi wa mutane wanda suka fi yawa ta'a, mafi yawan mutane za ka musu da'a, mafi yawan mutane in za ka musu ta'a, Yudilluka an sabilillah, lalle za su batar da kai daga hanyar Allah. Saboda haka mai wa'azi kada ya duba yawan jama'an da suke sauraren shi. Wannan duk mai duba yawan jama'an da suke saurare shi ya karkace. Me karkatan? Domin suna sauraren ka yanzu abun yana musu daɗi. A cikin Kur'anin nan akwai wani abu har Annabi sallallahu alaihi wasallam Kur'ani bai bari ba, domin Aisha ta ce da Annabi yana ɓoye wani abu na Kur'ani, to da maganan cewa ya auri matar Zaid ba zai yi ba. Ba wanda yake mai daɗi. To wanda yake wa'azi don mutane, don jama'a, da an zo kan abin da zai saba ma jama'ar, domin yana tsoron hushinsu kuma yana son su su taru su ta ji, sai ka ga shi ma ya karkace. Shine waddu law tudhinu fayudhinu, suna so ka yi sassabci, su ma su sassabci. Saboda haka duk mai wa'azi ya san cewa yawan jama'a ba shi ba ne, kai Allah kake isar ma manzanci, ba ruwanka. Wata rana a ran tashin kiyama wani annabi da mutum ɗaya zai zo, wani annabi shi kaɗai zai zo. Ya yi annabi ne, annabin Allah ba kowa, ba wai yawan mutane ne wai masha Allah haula alal haq suna da gaskiya, har muna magana wai ba yawa ba ne, ba yawa ba ne, gaskiya ce mutum. Shi yasa ka ce Ibrahim kana umma, Annabi Ibrahim mukhlis wa ma kana min al mushrikin, shine al'umma shi kadai domin tauhidin shi, ba yawan jama'a ba. Shi yasa masu wa'azi ku bayyin wa'azi don ku kira mutane wai su ga masha Allah kana da jama'a, ba jama'a ba ne. Ko mutum biyu ne kake da su, inda kana gaya musu gaskiya inda Allah ya ce isar, kai ka ci nasara. Na biyu, abin da Qur'ani yake nuna mana kullum in mutum ya yi ikirari, kamar yadda Yahudu suke cewa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna sai Yahudu ko Nasara. Allah Qur'ani yana qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In mutum ya yi raya wani abu, ya yi ikirarin wani abu, abu ne mai sauƙi, kada ka tsaya wani jayayya. Hatu burhanakum, ba mu dalilinka, imma min alkitab almuhkam aw min as-sunna ath-thabita aw min qawli salaf, su ne hujja fa. In baka da shi to an galaba ka. Me na musu da faɗa a cikin abun nan? Sannan kuma Qur'ani ya nuna muna yadda ya nuna Allah ke wasiya ga wa qulu lin nasi husnan. In kuna wa'azi ku faɗi abu mai kyau, ku gaya ma mutane magana. To kun ji ma, kun ga yadda kuke tashi na ina yawa, ku gaya ma mutane magana mai kyau mai daɗi. Wa qulu lin nasi husnan. Eh, ba kwa so a yi fakin, ku gaya musu magana mai daɗi, babu tahdidi, babu mari. Mari musulunci babu shi fa, balle kai alfahari da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku guji fuska, ku yi wa mutane hankali da basira da lura da su. A a a a, kakai musu, kakai musu, kakai musu, an zo kan. Kun gani ko? Kun ga yadda Qur'ani yake ko? To yanzu da ina bin son shi sai me? A'a, ba zan shiru ba. Yau an zo kanka. To na biyu, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Qur'ani ya nuna mana ahlul kitabu Nasara kada mu yi jayayya da su sai abin da yafi kyawu, ahsan. Ba ma jayayya da Kirista, ahlul kitab da Yahudu, kan mu yi jayayya da su illa billati hiya ahsan. Wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Mu ce muku Allah mu da naku duk ɗaya ne, duk shine muke bautawa. Mu musu a hankali Yahud. Shi yasa wayannan malaman da kuke ƙoƙarin jawo muna fitina tsakanin mu da Kirista kan wani abu na siyasan duniya, wanda kuma wai shi a sama, 'yan siyasa a sama za ku ji ba ruwansu da addini, ba ruwansu da kabila, ba ruwansu da ɓangaranci. Kun sa abin da ya haɗa su? Central Bank. Sun haɗu a can, kai kana nan kana rikicin banza. Abokai ne, abokai ne. Saboda haka masu wa'azi haddi a ƙasar Najeriya, mu bi Kirista a hankali, mu bi su a hankali wa mau'izatul hasan, wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, mu musu a hankali. Illa alladhina zalamu minhum, amma wanda suka yi jayayya, suka yi zalunci, Suka kashe wani, a to wayannan daban, Allah ya istisna'in su. Amma mafi yawan su mutane ne musalimin. Ku je South South ku ga yadda mutane yadkhuluna ad-din afwajan, ba sa kyaman mu musulmai South South. Mu ce mu rungume su, mun ka kawance da su, mun ka alliance da su. Sannan Northern Christians su ne suka fi tsanani da musulmi don mujawara. Ka san an ce ido wa kare na yace wanda nake gani kullum, abin da yake ka gane a cikin gida, za ka ga wa da kane suna faɗa, suna faɗa a cikin gida. To amma kuma da ɗan ibn am, ɗan me za ci, ɗan wa kenan, ɗan kawunsu ya zo, sai wayannan wa da ƙananan da a cikin gida ba sa shiri, suna faɗa. In ɗan kawu ya zo kuma shi sai su haɗe akan ɗan kawu. Shi kuma ɗan kawu, in wani bako ya zo, da su da ɗan kawu duk dangi sai su haɗe akan wani, akan wani. Haka yake. Saboda haka faɗan da muke da rikici da muke da Kirista da suke Northern Nigeria, mu ne akan mu ne mu, tunda mun fi su yawa, wala shakka. Sun sani, mun sani, kuma mun san sun sani, sun san mun sani. To mu lallashe su, wallahi mu lallashe su, mu jawo su. Domin me? Ba yadda za a yi ka yadda makwabcinka ya zama makiyinka. Ba mai yin haka sai wawa. Ba shine ake yakin Ukraine ba, har yanzu su gane Ukraine ba. Rasha ce babbar ƙasa da abubuwan da ta mallaka, amma ba za ta yadda cewa makwabciyarta da suka haɗa boda ya zama kuma ita makwabciyar kuma makiyarta za ta je ta shige NATO. Shine faɗan fa kawai. Ba mai barin makwabcin shi ya zama makiyin shi sai wawa, domin da makwabcinka za cuce ka. Saboda haka tunda muna makwabtaka da su, mu bi su a hankali. Duk abin da muke da shi tsakaninmu za mu iya sulhu, ba abin da ba za mu iya sulhu tsakaninmu da su ba. Tsakaninsu da makiyaya, tsakaninsu da manoma, tsakaninsu za mu iya. Tunda dai Allah ya ba mu yawan nan, Allah ya ba mu shugabancin nan. Kai, ba a shugaban ƙasar nan fa sai da mu. Ba a shugabancin ƙasar nan sai da mu. In dai kaga kuma ya fita daga hannunmu, waɗansu tsiraru ne a cikinmu da ba su san ciwon kansu ba, balle su san ciwon wasu al'umma. Su ne 'yan kuɗi kaɗan suka sayar da mu. Saboda haka mu bi ƙasan nan da hankali da abin da ya dace da su. Illal ladzina zalamu, amma da suka yi zalunci, to wannan iyakan wurin zaluncin su mu tsaya mu ga ba su cuce mu ba. Sannan an ce wala tujadil ahlul kitab illa billati hiya ahsan, kakku jayayya da su. Sannan zaka jayayya da ahlul kitab in maganan addini ne, kakka fara maganan sadaka da ayyukan alheri da wannan. In ka yi jayayya da su a wannan fa zaka iya jin kunya. Domin taimakon muta, lokacin da aka hana wani bara a nan, sai wayansu makafi da masu bara suka same ni, suka ce mun, kun ga wallahi wanda ya je bara kudu, mutanenmu da ke zuwa kudu bara, suka ce taimakon da ake ba su a kudu ya fi akan abin da ake ba su arewa. Ban ce su je su yi bara ba, kuma ban ce bara na da kyau ba. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci gaba da tambayan mutane yana bara, bara ta zama mishi sana'a, zai tashi ranar tashin kiyama fuskar shi ba nama, kwarangwal. Mutane sun tashi kowa da fuska cikakke, shi kuma gashi nan kashi kwarangwal. Dan roƙo baya da kyau. Sannan kuma wani abu, mu ne ya kamata mu yi abin da bara za a bar bara. Na social welfare, wanda suke bara a san su mana, adireshin su da in makaho ne, in gurgu ne, wannan a san su, a inka ba su kuɗin daula, ana taimaka musu don su bar bara, a koya musu sana'a, welfare, social welfare. Yanzu wannan shine zaka je ka gaya wa nasara da abun nan social welfare? La, sai dai su koya mana. Saboda haka ba komai yake jayayya ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Mutane ba su taba bacewa ba bayan wani shirya da suka kasance a kan shi sai an ba su jidali. Thumma qara'a wa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. In kaga ana jayayya, ana rikici, ana wannan, to mutane za su lalace, za su ɓace. Mutane za su ɓace in kun ga ana jayayya.
Kenan duk wani asbab da zai kawo jayayya, ya kamata hukuma ce ya kamata ta ɗauki matsayi a kan shi. A babbarin malamai a sake su wai su zo su yi ta debate, suna ta jayayya, suna ta wa'azi yadda suke so. La, wannan haƙƙin hukuma ce, dole ta kare haƙƙin mutane. Mai saurare, shi ma mai saurare yana da haƙƙin a gaya mishi abin da ya dace, yana da haƙƙi. Ba komai ba kawai a sake cikin rediyo abin mutane, malamai su buɗe masallaci su faɗi abin da duk suke so, su zagi wanda za su so. Ala, bai haka ba. Dole a samu code of conduct, yadda za a yi wa'azi, yadda zai amfani mutane, kuma yadda zai hana wato musu tsakanin mutane. Kun ga ba abin da ke hana malamai musu kaman in sun haɗu akan mazhab ɗaya. Shi yasa su ke kiran kansu ashab wa ashabuna wa hadha ra'yu ashabuna. In malamai sun haɗu akan mazhab ɗaya, to ba sa rikici, ba sa musu. Bai fi a ce kuma cikin mazhab ɗin ba fa, tunda dai mazhab ne, wani ya samu wani ra'ayi wanda ya ɗan ya zama shaza a cikin su, shuzuzin shi a wannan bai sa fa kuma wai ba sa ganin shi malami tare da su ba, sai dai mai a lurar da shi da hujja da dalilai. To amma yanzu wannan laifin ne zan ba masu kiran kansu Ahlus sunna. Masu kiran kansu Ahlus sunna su suka buɗe wannan ƙofa ta jidali a cikin addini bayan an riga an kulle ta. Kowa ya taso ya karanta wani littafi, shi ma da kyar ya kwakulo littafin, da kyar ya kwakulo shi. Wani ma ya ta'ammad ya ji sunan wani littafi an karanta shi, sai ya ji ya neme shi inda yake, ya zo ya fito da shi. Duk wani abu shuzuz da ke ciki sai ya fito ya karanta ma mutane. Misali, yanzu ba ku misali, mutane su sha tambaya na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul layl mathna mathna, sallah raka'a nafila bibbi bibbi ake a sallame, bibbi bibbi a sallame. Yanzu malaman sun tsira wai sai ya huɗu jere gaba ɗaya. To me zai hana shi yayi 12 gaba ɗaya mana jere mana huta? A kawai dai a nuna mun karanta. To ba haka aiki ya kuma ƙasar nan so yau aka fara tarawihi ne, mutane sun saba masna masna masna, wai ba kuma ba wai ba hujja ba ne, su ma ke da hujjan, su ke da sunnan. Wai dai kawai ya nuna a'a ai na je na karatu, na je abun nan, na je Madina ko na je Saudi Arabia ko na je Pakistan ko na je Egypt. Yau dai ya nuna kawai dai yayi karatu. Amma yanzu haka salimu alin a shige cikin mutane, la riya, wannan hanyar fata ce. Saboda haka ba ma son bakon ilimi a cikin ƙasar nan. Musulunci bai son bako. Shi Allah ce ya'muruna bil ma'ruf, kullum masu wa'azi suna umarni da abin da aka sani ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hane da bakon abu. Munkar shine bako. Allah ya shirye da mu. To na biyu na abu kuma da yake mai wa'azi ya kamata ya kula da shi, tun an ce bil mau'izatil hasana Qur'ani, shine atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Mai wa'azi zaka ce mutane su yi abu, kai kuma ka mance da kanka, alhali kana karanta littafin nan. Hasan al-Basra, yanda aka ruwaito, kullun Juma'a yakan kwadaitar da mutane su yi yin yanka rago, yana fasalli li rabbika wanhar. Ana son yanka nama a babba, a yi sadaka, a yi sadaka. Kullun Juma'a in ya zo huɗu yana fasalli li rabbika wanhar. Sai wata rana ya huɗu ba bai ce fasalli li rabbika wanhar ba, shine kuma mutane dame su. Ya sauko ce a shek, kullum kowace Juma'a fasalli li rabbika wanhar, yau wannan Juma'a kuma baka ce ba. Ka san mutane ka saba musu abu kuma suna son jira kullum ka ce. Sai ce eh, ban ce ba domin wayancin juma'a, kowane Juma'a ban ce muku sai na yanka ni ragon na bayar, amma wannan Juma'a ba ragon, shi yasa ban ce ku yi ba. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Da yawa masu wa'azi sai ya manta da kanshi, yana neman kamal a wani shi, amma shi gairu kamil, bai duba kanshi, bai duba halin shi, bai duba yanayin shi, ya ɗora mutane kan mafi a'alan abu wanda yake shi kanshi bai iya kaiwa ba. To masu wa'azi su kula da haka. Shi ne aka ce kunu rabbanina bima kuntum ta'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Rabbaniyin, mutane a hankali a hankali ake ɗora su akan addini, a hankali a hankali, al'awwal fil awwal. Amma ka ɗauko ma mutane, ka zo kawai ka dawo daga karatu sai ka ce mu ɗauko Almughni, Ko mu ɗauko fatawi Ibn Taymiyya sun kai mujalladi haka, ko ka ɗauko irin manya-manyan littafin na wanda ba a yi tamhis. Tamhis shine ba sai an yi tankaɗe tankaɗe da me da rairaya, ko duk ba a yi su ba. Kawai komai dai ka je ka ɗauko abun nan. Amma ka ɗauki ɗan littafi ɗan kaɗan yanzu kamar Akhdari, yanzu kamar mutane masu ma mata wa'azi a cikin masallatai, mata kullum azumin nan har ƙarshe suna nan zaune, wannan malamin ya zo ya jefa nashi, wannan ya zo ya warware, wannan ya zo ya ƙulla, wannan ya zo. To ƙarshen azumin kuma ga su nan matan ba su canja ba. Abin da ya kamata a yi, abin da ya kamata 'yan kwamitin masallaci ne za ku siyo littattafai, ku so Al'akhdari, ku so Al'izziya, sai ku ce ga Akhdari, mata mu fara karanta Al'akhdari, kafin azumi ya ƙare mun yi rabin shi. Wato kowace ta iya tsarki, ta iya sallah, ta iya sujudu sahwi, ba ta iya komai. Ba wanda za ta zo ta ce maka ina haila kuma an ce in yi azumi, ba za ta ce ba. Domin me? Da gashi ta karanta shi a littafi. Saboda haka in sun kare Al'akhdari su shiga Al'izziya, su shiga su yi ta sama. Duk malamin da bai iya karantarwa ba, to ba buƙatar ma ku kira shi ya zo ya cika ku da hayaniyan banza. Kun fahimta? Domin haka ilimi yake, ba a son ka ɗora mutane abin da kai kanka baka same shi ba.
Su ma matan sun fi son masu irin caccakan nan.
A'a, ai bayan da shi yasa muka fara daga farko. In so ne sun fi son ma malami ya cin rawa ne ai ta rawa. Ba sun fi son haka ba? Da ganga a zuwa ta yi ba, to sai ya yi. So ba a yin abin da mutane suke so, abin da suke buƙata. Yaron ka kamar training da abin da yake buƙata, ba da abin da yake so ba. To sannan kuma Allah da ya aiki Musa da Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wa'azinka in kana magana da jabbar, mutum mai girman kai, mai jabarut, mai mulkin danniya, fa qula lahu qawlan layyinan, ka gaya mishi magana mai laushi, domin mai la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, domin ya sake tunane ko ya ji tsoro. In ya ji magana ba mai laushi ba, to ba zai ma tunanin wa'azin naka ba, kai ne zai tunani da an cewa ne ci kai wannan zai kulle ka, zai blocking ɗinka ne. Ba ana blocking mutum ba, zai blocking ɗinka. Amma ka gaya mishi magana mai layyin, mai daɗi, to zai ji, zai saurara. In ya sauraron nan kuma za ta je ta yi ta ƙararrawa a kan shi. Wato in kana abu mara kyau, wani ya ce ma ittaqillah ko ya ce maka kaza, abun nan zai tarawa a cikin kwakwalwarka, zai tarawa a cikin kwakwalwarka, wata rana wataƙila ka ji tsoro. To amma in kana magana da munafikin mutum fa, sai Allah ya ce wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. In kana magana da munafukai mutane, to ka gaya musu magana mai ratsawa, mai shiga zuciya, magana mai baligh, mai isarwa, ba magana layinan ba. Domin shi daman wannan Allah ya ce ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum, ka kauda kanka daga gare su, wa'izhum, ka musu wa'azi, kuma wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Munafukai ne, akwai alamun su, Qur'ani ya cika har sura aka sauka, suratul munafiqin, su ba a sassata musu. Sannan akwai abin da ake kuma a jidali, shine al-intiqal fil jadal. Wato wani kana mai bayani, kana kawo hujja, sai ka lura kai hujjarka ko bai fahimce ta ba, ko shi yana kawo maka dalili, yana kawo maka dalili, shi kai kuma ka fahimci da dalilin da yake kawo maka, shi ma bai fahimci matsalan ba, sai kai intikali akan abin da zai fahimta kai da shi. Shine kissa Annabi Ibrahim. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. نمرود. Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na shi ke rayewa, shi ke matarwa. Sai ce ni ma ina yin haka nan. Sai ce a kawo wani mutum condemn sisi, ya kamata a kashe shi. Kun ga wannan mutum ya kamata a kashe shi. Ya ce to sake na sake shi, kaga na raya shi.
A kawo mutum bare bai komai ba, ya ce a kashe shi. Ni ma yana kashewa yana rayuwa. A shin irin wannan Annabi Ibrahim yake nufi? Sai ga in an ce a ci gaba da jidali a wannan za a samu matsala. Sai ce to shikenan, to ni Ubangiji na yana zuwa da rana daga gabas, kai kuma fito da ita daga yamma. Shine intiqal, shine intiqal. To in mutum na musu kullum ka tsaya ka yi tunani, ka yi basira. In kuna musu da mutane, ku musu intiqal. In ya kasa fahimta ta hanyar wannan wajen, ka mishi ta wani waje wanda kuma kowa da kowa zai yadda. Sannan wata waso bil haqqi wata waso bis sabr, shine Qur'ani, hanyar hikiman wato wa'azi. In za ka yi wasiya da abun nan, ka yi shi bil haqq, kakka sa ƙarya cikin addininka, kakka sa ƙarya. Wata mata ce, wani ƙauye ne, suna da wata mata tsohuwa, kamar yadda kissa ta zo. Wannan tsohuwar matan mai hikima ce, sun yarda da ita. Shine in masu wa'azi suka je, 'yan tabshir, wato ba musulmai ba, sai su je, sai ta tambaye su, to shin yaya maganar shan giya? Sai su ce, ba komai, ki sha giya, ba komai, ai ba komai, ku sha, ba komai. Su suna ƙoƙarin dai su dan jawo su. Sai sun tafi, sai su ce mutanen su ce wayannan mutane a aka ku yarda su, bai addinin gaskiya ba ne. Shikenan wata nan masu tafshir na musulunci suka zo, sai ta tambaye su tambaya ta ɗaya, ya maganan giya? Suka ce giya haramun ce. Sai dai ce eh, wannan shi na addinin gaskiya, ba ka ƙarya, ba ka ƙarya. Akwai wani colonel a soja Saudi Arabia, lokacin da ake Desert Storm, sojojin America kai su America don yaƙin Saddam. Kun san soja America akwai mata officers. Shikenan ana room, common room, sai wata officer yar America, soja America, ta shigo tana gaisawa da officers one by one, one by one, one by one. Da ta zo kan wannan Saudi, sai ya ce mata sorry, sorry, ba wai disrespect ba ne, is religious. Oh, sai ce sorry, sorry, sorry. Gefen shi akwai wani colonel, shi dan America, a gaban shi aka yi. Ya ce yana ganin wannan abun, sai abun ya taba zuciyar shi. Ya ce ya lura duka fasadin duniya tsakanin maza da mata yana farawa ne daga wurin gaisuwan nan. Ya ce wannan shine addinin Allah, kuma ya sa 'yan musulunta. Kuma an buga shi Arab ne suna nan. Bai ji kunya ba. Da ya ji kunyan cewa a to kowa na gaisa da ita, ni ina jin kunyan addini na, wai shi ma dan kunya wai ya gaisa da ita, da zai musulunta wannan? Ya ba jin kunya. Wata waso bil haqq, amma wata waso bil sabr. Kuma kai hankulin kana maganan gaskiya, ka yi ka gaskiya, amma ka yi hankuri, domin duk mai gaskiya sai an yafa mishi ƙarya, sai an zage shi, sai an wofintar da shi. In dai gaskiya za ka faɗa, to alaika bis sabr, sai ka haɗa ta da hankuri. Kuma mai hankurin nan insha Allah shi ke cin nasara. Allah ya ci gaba, Allah ya cire da mu. Wa in aqabtum.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
To wa in aqabtum, wa in yani azuka, in sun cutar da kai ya annabi, fi hali tablighi da'awa, lokacin da kake kiran mutane, wanda tabbas duk mai kiran mutane sai an cutar da shi. Shine Abdullahi bin Umar bin Abdul Aziz yake cewa shi bai la yaghbitu mutum bai wato bai akwai, kun san hasada da akwai gibta. Hasada, gibta abu ne duk ɗaya, sai dai wannan hasada ita ce haramun, bata da kyau, kana son zawalin ni'ima daga mutum. Gibta kuma kana fatan alherin mutum. Kaga mutum da mota, masha Allah, kai ma kana so. Daban da kaga mutum da mota, zuciyarka ta yi baki, kana fatan motar nan ta je ta yi accident ta lalace, shine hasada. Amma kaga mutum da mota, kana son mota irin tashi, wannan shine ghibta. Kamar wani Bangali ana masa tsiya, ya je harami, wani ne ya je na addu'a, yana tawafi, yana "Ya Rab, ya Rab, kullu nafar sayyara fi sayyara, kullu nafar fi sayyara, ya Rab, abga sayyara." Wai kowa na da mota, shi ya ga kowa na da mota amma shi bai da mota, shi yana son mota. Kun ga ghibta kenan. Ya ga motoci wurin mutane, shi kuma ya zama shi ma yana son me? Mota. Wannan ghibta. To Abdullahi abin da Umar bin Abdulaziz yake cewa bai yin gibta ga mutum wanda yake ba a cutar da shi a cikin wannan addini ba. Wato mutum ne ke wa'azi amma ba a cutar da shi ba, ba a zage shi ba, ba a tsangwame shi ba, ba a mai komai ba, ba a kulle shi ba, ba a mai komai ba, shi ya ce bai wannan. To ai wannan abin da domin duk wanda ya tsaya shi da gaskiya sai an mishi wannan abu. Allah shirya da mu. Saboda haka mithl ma fa'alu bi Hamza, irin yadda suka yi wa Hamza, wato ammi annabi, wa mathalu bihi, bayan sun kashe shi kuma, kun ga Alwahshi shine ya kashe shi. Hind aka je aka cire mai kunnen shi, ya mutu amma aka cire kunne, aka cire, aka fasa cikin shi, aka ɗibi hanta shi. Fa qala sallallahu alaihi wasallam wa qad ra'ahu, bayan annabi ya gan shi ya ce, "Amma wallahi la in azfarani Allahu bihim la umathilanna bi 70 minhum makanak." Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga yadda suka yi da amin shi, bayan sun kashe shi kuma suka faffece jikin shi, suka yi kace-kace da shi, ya ce annabi sai rantsi da Allah, ya ce, "Wallahi Allah ya bani nasara a kan Quraysh da kowane, sai na yi irin wannan musla, sai na yi abin da suka yi ma Hamza mutum 70 da shi ɗaya." To shi ne Allah ya ce, wa in aqabtum, in kuka yi uquba kuka rama, fa aqibu bi mithli ma uqibtum, to ku yi da irin yadda aka muku. Wala in sabartum, in kuma kuka sharu an al-intiqam daga ramo gayya, fa huwa khairul lakum, khairul lisabirin, yani ay sabr, in ku yi hankuri to yafi alheri ga mai hankuri fi da'atillah, a Allah, li'anna kullama asaba adda'i, duk abin da ya samu mai kira zuwa ga Allah fi da'awa ta'atun, shi ma ta'a ne, yuhtasabu, kuma ana za a ƙidaya shi cikin ayyukan shi na gaskiya. Fa kaffa nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka daga jin wannan sai annabi ya ce a'a, ya tuba, wa kaffara an yamini, wannan rantsuwar da yayi cewa lalle sai yayi Quraysh 70 domin Hamzan nan, sai ya kaffara da azumi uku kenan. Rawahu Bazzar, wannan Bazzar ya rawaito shi. Saboda haka kenan tabbas in zaka kira za a cutar da kai, amma ka yi hankuri ya fi akan kai ramuwa. Amma har in za ka yi ramuwa ta zama dole dole, to ka yi ramuwa da irin yadda aka maka. Da ya zo min da wannan wa in aqabtum fa aqibu mithla ma uqibtum bihi, ramuwa gayya. Tuntuni ne, tuntuni aka kamo mutanen makiyaya wani, to suna faɗa da ma abun nan masu noma, yake cewa wallahi duk wani bafillace da aka kashe ɗaya sai ya kashe Hausawa 300. Jahiliya ce. Shi ne irin wannan. Shi ma annabi da sallallahu alaihi wasallam da ya ga Hamza ammin shi an matsala shi, an yi kaza, ya ce shi ma sai na yi masa 70 nasu, sai da Allah ya hana shi. Kun gane? In har sai da Allah ya hana shi irin wannan reaction din, kakka yi mamaki wanda yake gashi ma bai san abu ba ya ce zai yi wani abu. Kun gane? Shi yasa su ma mu bi su, mu ilmantar da su, mu bar musu zalunci. Wallahi zalunci ake yi. Ɗazun nan wasu mata suka zo mu suke cewa, ba sai na faɗe su ba, gonakin babansu nan, duka gonakin babansu suna da takarda da komai, gashi an zo an ƙwace, an basu ba komai. Na ce to ai shine ni na shiga daji, akwai nan ma hanyar Millennium City, in kai ɗan dama haka wata ruga can, sun kira ni sun nuna mun har kabarin kakanninsu a wurin, kabarin kakanninsu, amma yanzu an ci an ba developer. Mutane na wuri zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ahyal mawat fa huwa aula biha fa hiya lahu. Duk wanda ya raya ƙasar da ba ta kowa ba, ga ta nan ba lasin ba kuma ya raya ta, ko da noma ko da wannan ko da wannan, shine maimakon in za a yi developer, in kuna son developer ku zo ku same su muna, ku ce muna so a yi developing wurin nan, ku zo ku gitta musu, ku zo ku yi. A'a, mutane na zaune kawai Sun daɗe da kakanninsu, kawai sai su ji daga wuri an turo gwamnati ta turo wuri an ƙwace. Ina son gaya muku, wannan sababin shi ke kawo faɗa, shi ya kawo a Zamfara. Shi kenan sai su tashi daga nan su ƙara yin gaba. In sun ƙara cikin daji kuma haka nan dai a zo ana ta samun su aka. Kuma matsalan shi ne in abu ya same su ba wurin wanda za su kai ƙara, ba wanda zai saurare su. In sun kai kotun ne, shi ma alƙali ya fara jin ƙanshin shanu. Allah, ina ga muku, ɗan sanda haka, soja haka, wai ba duka ba fa. In ina maganganu kada a ce amma a'a, kullum Allah bai rasa bayi ciki. Akwai na ƙwarai a 'yan sanda, akwai ƙwarai na ƙwarai a cikin nan, duk akwai. Amma ina son gaya maka halin da muka shiga kanmu, zalunci muka samu mutane muna musu gabas da yamma, kuma ba su da wurin ƙara, har sai da muka kai su bango. Mutumin da ke gashi da kunya, mutumin da yake baya har ruwan shi da wani abu, yanzu ya zama abin da ya zama. Wannan labari ba san ba kowa ba. Ta yaya kamata mu yi? Sai mu warware, mu jawo su, mu ilmantar da su, mu rungume su, mu yi musu abin da ya kamata. Yanzu da muke magana Niger Delta, abin da aka yi ma Niger Delta kenan. Niger Delta ana ɗiban mai yana ta ɓata musu yanayi, ya gurɓata musu komai. Gwamnati bata damu ba, shugabanninsu ma suna ta cutarsu. Shikenan sai aka fara amnesty, aka ce ku zo, kun yi barna da yawa, kun yi kidnapping, kun yi kisa, sun kashe mana har 'yan sanda da sojoji, amma ku zo. Gwamnati ta rungume su, aka yi musu ministry, aka zo kuma aka yi musu commission, aka yi musu duk abin da suke so, aka ɗebi 'ya'yansu aka kai su ƙasashen waje suna ta karatu. Sai suka bari. Yau yadda muka yi ƙididdiyan masu yaƙi a cikin daji, duka-duka in sun yi tsanani su kai 100,000, 100,000. To da kuɗin da aka kashe ma a campaign na 2003 nan, kuɗin da aka kashe a campaign, da gwamnati ta kashe rabin shi ma akan wayannan mutane, da an samu zaman lafiya. A yi musu abin da ya kamata a yi musu, a kare musu dabbobinsu, a kare musu labinsu, a yi musu makarantu, 'ya'yansu a sa su karatu, a yi musu asibiti, a yi musu su je su ma mutane. Tun an yi haka za a samu zaman lafiya. Amma a ce da zalunci da cuta kuma ana neman zaman lafiya, to sai dai a neme shi a wani wuri, a wata ƙasa, ba dai wannan ƙasar ba. Allah shirya da mu. To.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To Allah ya ce wa manzo: wasbir ya Muhammad fima asabaka min adahum. Annabi, kai hankuri da abin da ya shafe ka na cutar wasu fi halin da'awa, lokacin da kake da'awa, duk abin da aka yafa maka ka yi hankuri, zagi ne, menene, ka yi hankuri. Wa ma sabarka illa billah, kuma hankurinka bai kasance ba illa billahi, ay bi tawfiqi, sai da tawfiqi, wato sai da dacewar Allah. Wala tahzan alaihim, haka nan kuma kakkai bakin ciki a kansu, ai al-kuffar, in lam yu'minu li hirsika, in kuma su imani ba, in hirsika ala imanihim. Kai da'awarka, in kaga mutane ba su an samu da'awarka ba, kakkai ma bakin ciki, domin kai alheri kake zuwa gare su. In mutum ya doge ya ce bai so alheri, shi ke na yana ba mutane misali, kamar ɗaki ne gashi tan cike, wani yana ba da miliyoyin kuɗi, sai ka zo ka ce jama'a ga wani bawan Allah fa yana ba da miliyoyi, sai wani ya ce mai ƙarya ne, maƙaryaci ne. Za ka damu? Wallahi ba za ka damu ba, domin ka san shi ya hasara. To wallahi abin da ake kira ya fi miliyan, ana gaya maka hayatun sarmadiyya cikin na'im, ni'ima. Saboda haka bai kamata mai wa'azi in an ƙi jin wa'azin shi ba ya damu, ya hankuri. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Haka nan kaka zama kuma wani cikin wani kunci da abin da suke yin makirci. Ai la tahtammu bi makrihim, kaka damu da makircin su, ana nasiruka alaihim, ni zan baka nasara. Saboda haka in kana wa'azi za a dinga makirci, makirci.
A nan masallacin Allah kaɗai san irin makirce-makircen da muka gani, makirce-makirce iri-iri. Akwai kuma wasu ɗaiɗaiku daga cikin ma 'yan kwamitin masallacin nan sun san kansu, 'yan kwamiti, makirci iri-iri. Kun sa akwai makircin da aka yi, aka ce wata rana a zo a yi halbi, akwai mutum biyar ka a bari sai an kashe su. Lokacin da Alaramma Ibrahim Isa ya yi sallah da mutane a waje, ya ka kare sallan da tear gas, mutane na sallah fa ba wani. Kuma muna ina da bidiyo din fa, muna da bidiyo din. Daman na ce musu mu ba za mu zo ba, don wani ɗan sanda ya ce an ba mu live bullet, an ce mu yi halbi, don Allah ka in je. Shikenan sai na ce ma abin nan ɗalibai su zo, wani ya tsaya yana recording. Muna da recorder ɗin, mutane sun yi ruku'u suna sallah, sai tear gas kawai, suna sallah tear gas, gashi muna shi. Sai makircin ne suka ga ba zai yiwu ba, shine suka hankuri kai suka ce to a zauna lafiya. Amma kai dame ka, kuma kai bakin ciki, ba komai, wasbir, domin me? Allah zai kare ka, Allah zai kare ka. Kawai ka tsaya kan gaskiyanka, Allah zai kare ka daga makircin da suke yi. Allah shirya da mu. Inna Allah ma'al ladina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To kaka damu, inna Allah ma'al ladina taqaw, Allah na tare da masu taqwa. Taqwa al-kufr wal ma'asi, ba kafirci ba kuma zunubai. Walladhina hum muhsinun, wanda suka kasance kuma masu kyautata aiki, yani bil afwa, Allah na tare da su, Allah zai musu afwa anil jani, wanda ya laifi ya gafarta mishi. Wa hadhihi al ma'iyya, wannan irin tarayya da Allah ya ce, wato tarayya ce bil auni wal fadl, Allah zai taimake su kuma zai ba su falala war rahma da rahmar shi. Yani in aratta ayyuhal insan, kai mutum in kana so an takuna ma'ak, in an akuna ma'ak, in kana son kasance tare da kai, kai mutum ka sani, in kana so Allah ta kasance tare da kai bil auni da taimako, wal fadl war rahma da falala kuma da rahma, fa kun min al muttaqin, ka zama cikin masu tsoron Allah, al muhsinin, masu kyautatawa. Wa fi hadha, a cikin wannan ishara ila ta'zim li amri Allah, wannan yana cikin akwai ishara na girmama aikin Allah, wa shafaqa da kuma tausayi ala khalqillah, da akan talikan Allah, kan ka tausayi mutane, wato halittan Allah. Qala ba'd al mashayikh, wasu malamai suke cewa kamalu tariq, wato hanya mafi daidaiciya kuma ta cika ma al haq, tare da gaskiya, shine as-sulh ma al khalq, kai sulhu tare da halittu. Wa kamalul insan, kuma cikan insan shine an ya'rifa al haq, mutum ya san gaskiya, li zatiha, don ita gaskiyar, ba don wani abu ba. Wal khairu li ajli an ya'mala bihi, kuma ka san alheri don kai aiki da shi. Ibtada'at sura, wannan sura ta fara da bi ata amrullahi, al'amarin Allah ya zo, wa khatamat bi anna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, kuma ta kare da cewa Allah na tare da wanda suke jin tsoron shi kuma wanda suke muhsinun. Fa khawwafat min awwaliha, da farko ta tsoratar, wa amanat almu'minina fi akhiriha, ƙarshen kuma sai ta ƙara kwantar da hankalin mu'minai. Qala Sayyid Qutb, Sayyid Qutb ya ce fi kitabihi Fi Dhilal Qur'an, hadha huwa dustur ad-da'wa, wannan ayoyin nan ita ce constitution na da'awa ila Allah, zuwa ga Allah, kama rasamahu, kamar yadda Allah ya zana shi. Wan nasru, kuma da nasara, marhunan bittiba'iha, in kana son cin nasara da'awa ka bi wannan abin da Allah ya faɗa, kama wa'ada Allah, kamar yadda Allah ya yi wa'adin shi. Wa man asdaqu min Allah qila, kuma wa fi Allah wato gaskiya. Kafin liman Muhammad Shanono ya yi magana, a'a ba tambayo ba, ai wannan sura ɗin nan ta ƙunshi abubuwa guda biyar, bai kamata mu kulle ta ba, mu dan tuno ma mutane ba da a gurguje. Allah ya gaya mana zai yi mana wasu abubuwan hawa, zai yi mana abubuwan hawa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, ya ce al-khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa ya khluqu ma la ta'lamun. Yanzu kowane mai fassiri mu'asir na wannan zamani zai ce su ne wayannan motoci, jiragen sama ne, jirgin ƙasa ne, jirgin ruwa, ga sunan dai. Kuma wannan ta ƙunshi wata aya ce, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Wata aya ne cewa a Ashe Allah a cikin Qur'ani ya yi ishara cewa fa akwai wani ciwo wanda sunan shi scurvy, wanda da wuya ɗan adam ya wahala, suna ta mutuwa, cikin miliyoyin mutane suna ta mutuwa a scurvy, ba a san maganin shi ba. Ashe maganin shi yana cikin wannan abun da ake tatsowa daga cikin 'ya'yan itace. Ashe wannan sura ta bayyana shi ƙwararo. Sannan malam ya nuna mana cewa ai ayar Qur'ani ma ta yi isharar cewa Allah zai jiragen sama wanda za su iya ɗaukan mutane domin ila tsairi musakharat, wanda Allah ya sakhara shi. Sannan ayan da na ƙara jin daɗi sosai a wannan suran nan wallahi shine ayan nan da Allah ya ce, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Wanda ya aikata aikin ƙwarai, amila salihan, ya aiki aiki na ƙwarai, man namiji ne ko mace ne, amma ya kasance yana imani da Allah, lanuhyiyannahu, Allah ce lalle za mu rayar da shi a wannan rayuwar duniya, hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Saboda haka in kana son rayuwa mai daɗi, ka tsaya kai gaskiya, kai aikin ƙwarai, ka zama kuma ma'as sadiqin. Sannan na ƙarshe, mu tuna kuma Allah ya ce akwai wata ƙarya kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allahi fa adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wata alƙarya tana cikin ni'ima, amma da ta kafirta da ni'ima Allah, sai Allah ya musanya wannan ni'ima, ya zo ya ɗora, ya doka musu yunwa, ya kuma doka musu me? Tsoro. Gashi muna cikin wannan yanzu halin da ƙasa ke ciki. Me maganin shi? A koma ma Allah da tsoro da taqwa da ihsan, kuma ka kyautata ayyukanmu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah gafarta malam, Dr. Soba ya kawo littattafai guda 20 na masu musulunta don a ba su.
To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya
Wata baiwa Allah kuma ta kawo atamfa guda uku, ta ce a ba wa marayu.
To Allah ya saka mata da alheri.
Tana buƙatar a sa ta cikin addu'a. Sai na ƙarshe, wannan bawan Allah yana tambaya cewa yau ya lura cewa mafi yawan masu fitar da zakka masu kuɗi suna ba da zakka wa mutane masu aure. To su ba su da aure kuma ba a lura da su kan maganan zakka. Ko akwai wani nassi ne akan wannan cewa kawai sai masu aure za a ba da zakka?
Wanda ya ba mawadaci zakka, zakka shi bata yi ba.
To.
Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, har zuwa ƙarshe. Wanda ya ba mawadaci zakka, zakka shi bata yi ba.
Masu aure ake ba wa.
Masu aure. Ba a ba marasa aure.
O, wai masu, a to ai mai aure shi, kaga ga talaucin shi, ga talaucin iyali. Kaga 1 plus 1 is equal to 2 ko? Kai kuma 1 plus 0 is equal to 1.
Akwai masu neman baran addu'a da yawa suna son a sa su a cikin addu'a.
A'a, ai buƙata ce. Nassi ya ce lil fuqara wal masakin. Saboda haka mai aure in dai talaka ne ya fi ka wahala, ya fi ka buƙata. Ya zai da 'ya'yan shi da yaran shi mata? Ba komai.
To Allah saka da alheri.
Kuma in kana so kai ma kai auren.
Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Darasi meɗen dow al-fasadu fil ardi. Allah wi'i, innama jaza'u allazina yuharibuna Allaha wa rasulahu, kiita ɓen ɗo honooɓe ceniiɗo e honooɓe lilaaɗo makko, wa yas'awna, eɓe ɗon njaha, fil ardi, ɓaawo leydi, fasada, eɓe mbonna, eɓe mbara, eɓe ngujja, eɓe njeena, an yuqattalu, to en nangi ɓe, en wara ɓe, aw yusallabu, ko en ɓila ɓe nder gari ko moye yi'a ɓe, aw yunfaw min al ardi, aw tuqatta aydihim, ko en taƴa juuɗe maɓɓe, min khilafin, wa arjuluhum, e kosɗe maɓɓe, min khilafin, en taƴa jungo nyaamo, en taƴa kosngal nanal. Aw yunfaw min al ard, ko en riiwa ɓe ɓaawo leydi, iya en haɓɓa ɓe haa ɓe maaya. Dhalika lahum khizyun, ɗum en toonyuki to maɓɓe, fil hayati dunya, to suudu duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, naa ɗon ɗum dari, nyande jaango eɓe ɗon ngoodi yankitinki mawki. Illa allazina tabu, sey ɓen ɗon tuuɓe wartuɓe, min qablu an taqdiru alayhim, fako nangon ɓe. Neɗɗo hoccoyi jamɗe muɗum wari to taadiiɓe wi'i wari aduna o wujji, amma o warti o tuubi. Fa'lamu, anndon, anna Allaha ghafurun, ceniiɗo no jaafotoɗo, rahimun, iɗo waɗa rahma to ko moye tuuɓuɗo dow aybe muɗum.
Wa qala, sey o wi: "Qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Ngare mi jangana on ko ceniiɗo harminani on, ceniiɗo kan tan harminta. "Alla tushriku bihi shay'an", to on kawtu ceniiɗo e ko moye wajje rewki e jaggaaki. "Wa bil walidayni ihsana", inna e baaba en mo'inana ɓe ɓerɗe, ko ɓe ngiɗi rokka ɓe, ko ɓe ngiɗa to en waɗana ɓe. To en worda ɓe e weelo, to en worda ɓe e boote, to en worda ɓe e ko ɗume torra. Non no ɓe torrori dow maaɗa, amma torroɗa dow maɓɓe. "Wala taqtulu awladakum", to on mbaru ɓiɓɓe mooɗon, "min imlaqin", ngin hulki ciya. "Nahnu narzuqukum", minon diskinta on, "wa iyyahum", e kamɓe ɓiɓɓe mooɗon. Risku ɓiɗɗo maaɗa na to maaɗa woni, to ceniiɗo woni. "Wala taqrabul fahisha", to on ɓaddu njeenaago, "ma zahara", gurtiiɗum, "minha", daga majjum, "wa ma baɗana", e cuuɗiiɗum. "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi", to on mbaru yonki ɗum ceniiɗo haɗi wara sey e kiita. "Zalikum wasakum bihi", ɗum ceniiɗo e ɗon umra on e majjum, "la'allakum taqilun", ko on laatoto ɓe hakkiilo. Inno e min on nodda Fulɓe meɗen ɓe nder ladde, on nani hande moodibbe meɗen dabtano o noddiri on. O wi to en wara en, to en riiwa en, e wara e waɗana en jangille, e wara e waɗana en ɓulle, e wara e waɗana en to ndureten. Imo ɗo yiɗi ginnoho ngaɗanon ceniiɗo, ngaɗanon ceniiɗo, ngaron onon ma, ngurtinon mo semteende, ngurtinon en semteende, laatoɗon aduna ɓe kiri, ngarton jangon, nduron, ndemon, ngarton nder umma Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gin ceniiɗo haɗi wara on sey dai to on non mbari ko'e mooɗon. Ɗo mi daroto sey jaango. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a cire.